Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Zakaran da Allah Ya Nufa da Cara. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Zakaran da Allah Ya Nufa da Cara, kashi na 22. Dr. Umar ya dibe shi rai ɓace ya ce, "Ban san ta ba, ban san wace ce ita ba, ban san ina take ba. Kai, a taƙaice yau ne rana ta farko da na san sunanta, amma na zaɓi na kare mutuncinta, na karɓa mata 'yancinta. Wani irin abu ne zai sa ta juya mini baya? Sai yanzu na fara tunanin duk haɗuwar da muka yi da alama tarko aka haɗa mini, don haka ni ɗin nan ba zan ƙyale ta ba, sai na koya mata hankali, sai ta gane ba a taɓa Umar a kwana lafiya." Da sauri Dr. Hamza ya ce, "Abeg." Da sauri Dr. Sadiq ya ce, "Abeg, calm down, kar ka bari zuciya ta ɗebe ka, ka yi wa abin gurguwar fahimta mana. Ban yi magana da ita ba, but na fahimci tabbas akwai dalilin da ya sa ta yi hakan. Ya kamata mu bi abin a hankali, sannan mu ɗaukaka ƙara don dawo da martabar ka." Dan murmushin gefen baki Dr. Umar wanda ya fi kuka ciwo ce, "Sometimes kana mance da waye kake magana. Kar ka manta ni ne Umar ɗin da ka sani tun farko, har yanzu ban canza ba. Again, ka san duk abin da nake bana copying. Tun da aka yi amfani da yarinyar nan wajen ɓata mini suna, sai na yi amfani da ita ta wata hanyar don koya wa dukkan su hankali." Ya yi magana yana shigewa mazaunin direba saboda ɓacin rai, sam bai lura da nan ya shige ba. Bin sa da kallo Dr. Sadiq ɗin ya kafin ya matsa jikin ƙofar ya ce, "Ka kula da kanka wajen driving, ba zan iya shiga a wannan yanayin da kake ciki ba." Ya faɗa yana matsawa gefe domin dama makullin motar a jiki yake. Kamar kuwa jira yake yi, a 80 Dr. Umar ya ba wa motar wuta, saura ƙiris ya bige wani ɗan mashin. Allah ya tsare. Addu'a Dr. Sadiq yake yana fatan Allah ya tsare Dr. Umar ɗin kafin shi ma ya nemi abin hawa don barin wajen. Tunda suka baro airport, direba ɗin Daddy ya lura akwai masu bin su a baya. A hankalinsa ne ya ɗan tashi ya ɗan juya baya, sai ya ga Daddy jarida ma yake karantawa. Mai da hankalinsa kan tuƙi yayi tare da ƙara wa motar wuta don ɓacewa masu bin nasa. Duk da haka bai ɓace musu ba, don haka ya canja layi zuwa wani lungun saboda ya ɓoye musu. Aiko yana shiga lungun aka yi rashin sa'a, motoci ba su cika bi ta wajen ba. Kamar walƙiya ya ga wata motar ta sha gabansu. A gigice direban ya taka birki haɗi da nufin juyawa baya, nan ma ya hango ta motar ta tare su. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," direban ya furta da ƙarfi. Daidai lokacin Alhaji Abdullahi ya ɗago a firgice saboda jin furcin direba ɗinsa. Zai yi magana kenan suka ji an ɓalle marfin motar ta buɗe. Kafin wani lokaci an ture direban zuwa waje. Mutanen da ke rufe da fuskokinsu suka tura direban a bayan boot bayan sai rufe masa baki da ido. Mamaki ne ya kama Daddy yana bin wanda suka sa shi tsakiya da kallo. Ga wani a gaba ya zauna mazaunin direba haɗi da shirin yin reverse. Ransa ne ya ɓace matuƙa. Da hanzari ya ɗauko waya zai danna kira, ya ji an warce ta tare da kashi ta gabaki ɗaya. Alhaji Abdullahi ya ga ikon Allah. Ba zato ya ji sun kama hannunsa sun ɗaure haɗi da rufe masa baki da ido dan kar ya gane a hanya. Nan suka manni motar a guje, yayin da Alhaji Abdullahi ya dinga jero addu'o'i yana mamakin waye ya yi masa wannan turan. Shi yasa ya fa ya ƙi sanar da mutane zai dawo, to gashi dawowa cikin sirrin ba a tsira ba. To wani irin munafiki yake tare da shi ne har ya san duk wani motsinsa? A ɓangaren Dr. Umar ko, saboda yadda ɓacin rai ya rufe masa ido, san bai san ina yake nausa ba. Sai zagaye titi yake yana shiga lunguna har ya bar kan manyan titina ya fara fita daga gari. Samun kansa ya kawai da bin wata hanyar da aka sa mata birji, babu kwalta, kamar wanda ya nausa cikin daji. Bisa ɗebewar mamaki Alhaji Abdullahi ya dinga kallon dajin da aka tsare su. Sai zagaye su ake yi ana harbin bindiga shi da direbansa. Babban cikinsu ya kalli Alhaji Abdullahi ya ce, "Mun san kuɗi ba matsalar ka ba ne ba, don haka muke so ka sa a kawo mana 5 biliyon ko kuma mu harbe ka yanzu nan ba tare da kowa ya san ko da inda gawarka take ba." Direba ne ya tsoma baki da faɗin, "Haba bayan Allah, biliyan 5 an ce muku miliyan 5 ce? Ko an gaya muku kuɗin a banza ake samun su?" Wani daga cikin yaran ne ya ɗauke shi da mari.
Kai da Allah ka yi mana shiru, kana direba, dama har wani kuɗi ka sani? To 5 biliyon nawa take a wajen wannan babban attajirin? Ogan nasu ya ce, "Ƙyale shi, da alama so yake ya ziyarci barzahu." Ya yi maganar haɗi da saita bindiga hannunsa. Da sauri Alhaji Abdullahi ya ce, "In dai wannan kuɗin ne za a baku, kar ku kashe ni." Ya yi magana yana ƙoƙarin kare direba ɗin nasa. Wata gigitacciyar dariya ogan 'yan daba ɗin ya saki haɗi da sakin harbin da ya so yi wa direban, ya harbin wani bari, sannan ya ce, "Haka nake son ji, don kuɗi shine mutunci." Ya yi magana yana dariyar keta don sun sha alwashin sai sun gama karɓar kuɗin sannan su kashe su. Ba za su bari dai su koma gida ba sai sun cika aikin da aka sa su. Lokacin da suka saki harbin, daidai lokacin Dr. Umar yake zaune cikin motar, duk ya gaji da tukin, shi ya sanya ya tsaya yana huci shi kadai. Mamaki ne ya kama shi matuƙa da ya jiyo harbi daga gefen inda yake. Zatonsa ko su Sagir ne suke bibiyar sa, don haka ya fito daga motar, ransa a mugun ɓace ya rufe inda ya jiyo harbin, yana sawa a ransa, yau ko shi ko su, sai dai uwar wani ta haifi wani. Ga bisa mamakinsa sai ganin mutane riƙe da bindigu suna shirin harba wani, da yake duk sun juya baya shi ya sanya ba su gansa ba. Ji ya yi ogan 'yan daban ya daka wa Alhaji Abdullahi tsawa da faɗin, "Kai muke jira, maza ka kira su." Ya yi magana yana miƙa masa wayarsa da suka karɓe ɗazu. Ɗagowar kan da zai ya karɓi wayar kenan ya hango Dr. Umar daga can nesa, ya harɗe hannayensa, bai san me yasa ba, amma take ji kirjinsa ya buga sosai. Daga wajen Dr. Umar din ma haka abin ya kasance, ji yayi kirjinsa ya buga sosai. Alhaji Abdullahi ya kasa cire idanunsa a kansa, sai shafa waya yake, ya kasa kira don hankalinsa ga baki ɗaya na kan Dr. Umar ɗin. "Ba za ka kira ba ne ba wai?" Ya ji ogan 'yan daban ya katse shi da tsawa. Daga can ɓangaren Dr. Umar ne ya yi masa alama da hannu akan ya yi shiru ya kauda idanunsa, hakan kuwa aka yi. Alhaji Abdullahi samun kansa da kawar da idanunsa yana shirin kiran Sagir, suka ji an shammaci ogan 'yan daban, an shaƙe shi tare da warce bindigar hannunsa. Gabaki ɗaya wajen firgita suka yi, nan suka yo kan Dr. Umar suna saita shi da bindigar hannunsu. Cikin tsawa Dr. Umar ya ce, "Ko ku ajiye wannan guns ɗin ƙasa ko na harba boss ɗin naku." Ya yi magana yana nuna ogansu da ya shaƙa da hannun Dr. Umar, sai numfashi yake ja da ƙarfi. Alama ya yi musu da su ajiye, haka suka ajiye ba don sun so ba. Direban Alhaji Abdullahi da ya ga sauƙi ya fara samuwa ya ce, "Alhamdulillah, mun gode Allah, mun gode maka bawan Allah, wallahi sato mu suka yi." Dr. Umar ya dubi ogan 'yan daban rai ɓace ya ce, "Kidnapping? Me kuka yi muku? Me suka yi muku za ku sace su?" Ogan 'yan daba ya shiru yana mitsitsi da idanu. "Ba za ka yi magana ba?" Dr. Umar ya furta hakan da ƙarfi. Jikin ogan 'yan daba ne ya fara rawa, ko daga rikon da Dr. Umar ya masa tabbas ya san wutsiyar raƙumi ta yi nisa da ƙasa. Cikin rawar murya ya ce, "Mu ma turo mu aka yi." Dr. Umar ya dafa kansa cikin takaici ya ce, "Ture?" Ya ja tsaki mai cike da tsantsar takaici ya ce, "Just look at you, da ƙarfinka da hankalinka ka isa ka nemi sana'ar yi, ka nemi halak ɗinka, kai da mutanenka duk babu yaro. Maimakon ku yi sana'ar da za ta fishe ku, sai ku tsaya kan sana'ar kisa. Zaratan samari irin ku, ku tsaya wasting time ɗinku kan abin da zai zame muku tashin hankali a ranar lahira. Ba ku san cewa daga lokacin da kuka cika shekara 18 zuwa 40 ba za a tambaye ku ina kuka karar da samartakar ku? Me yasa ba kwa tuna irin wannan ranar? Ba ku fahimci cewa duk abin da aka nema ba ta hanyar halal ba baya lasting? I know, na san kuna da iyaye ko yan uwa ko ƙanni, kai wasu cinku suna da yara ma, amma kuka zaɓi ciyar da su haramun. Maimakon ku ciyar da su da gumin halal, sai kuke tura musu wuta a cikin su da hannuwanku saboda son zuciya da lalaci." Ogan 'yan daba da ya zuru ya ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ba za mu yi masa komai ba, tafiya za mu yi." Dan murmushin takaici ya kafin ya mai da kallonsa kan Daddy da ya kafe shi da idanu tun ɗazu, yana jin wani irin abu na taso masa a zuciya. Dr. Umar ya ce, "Ba ni za ku ba haƙuri ba, wanda kuka so kashewa za ku ba mu haƙuri." Ya yi maganar yana kallon Daddy. Ogan 'yan daba har ƙasa ya duka yana faɗin, "Ka yi haƙuri Alhaji, ba za mu sake ba." Ya yi magana yana duban sauran yaransa su ma su yi abin da ya yi. Hakan kuwa suka yi, nan suka matso suka ba Alhaji haƙuri. Alhaji Abdullahi ya dubi Dr. Umar ya ce, "Tabbas Allah baya bacci banda haƙƙin kowa, amma ɗan adam baya rasa maƙiya. Ban san ka ba, amma Allah ya turo min kai a lokacin da muke buƙatar taimako.
Ko iya haka aka tsaya, dole na ƙara yi wa Allah godiya. Sannan idan ni ne na yafe musu su je, in dai suna da haƙƙi, iya abin da aka gaya musu ma ya ishe su karatun ta natsu. Girgiza kai Dr. Umar ɗin ya dubi ogan 'yan daban ya ce, "Sai ka tattare yaranka ku fice yanzu nan, kar na ji ko na ƙara ganin hanya ta ƙara haɗa ni da ku, matuƙar ba ta alkhairi ba ce." Ogan 'yan daba ya ce, "Hakan ma ba za ta faru ba." Ya yi magana yana shigewa gaba, yaransa na bin Musa baya. Sai da suka shige motar su ya tabbatar sun bar wajen gaba ɗaya, ko ƙurarsu ba a gani sannan ba a ganin sa. Sannan ya jiyo kansu Daddy da suka miƙe suna kallon Dr. Umar ɗin. Wani irin kwarjini ya ga Daddy ya masa, har cika masa ido yake yi saboda wani irin girman su da ya gani. Dan murmushi ya musu yana haɗe hannayensa, sannan ya ce, "A yi haƙuri, na yi karambani, sai an ji ku." Ya yi magana yana juyawa da nufin tafiya, ji ya yi an dafa kafaɗarsa ta baya. Fasa ci gaba da tafiya yayi yana kallon Daddy ba tare da ya ce komai ba. Daddy da ya kafe shi da ido yana kallon sa cikin birgewa ya ce, "Ka gode wa Allah, ɗan samari, gaskiya iyayenka sun yi sa'ar ɗa mai hankali da jarumta. Allah ya maka albarka, alkhairin Allah ya bibi duk inda kake, Allah ya raba ka da sharrin makiya." Wani irin sanyi da bai taba ji ba a rayuwarsa shine ya ji yanzu, bayan Abba bai taba ganin wanda ya masa addu'ar da ya ji har ransa tana ratsawa ba saboda mutumin nan. Take duk wani kunci da yake ji da yake ciki ya fara warwarewa, yana komawa wani irin yanayi na natsuwa da nishadi. Cikin murmushi Dr. Umar ya ce, "Na gode sosai da wannan addu'o'in, kai ma Allah ya raya zuri'a." "Amin," Daddy ya furta yana murmushi, wani abu na tsirga masa a zuciya, musamman da ya tuno babban ɗansa Sagir. Dr. Umar ya ce, "Ina kan hanya ne, Allah ya ba mu alkhairi." Alhaji Abdullahi ya ce, "A'a, ba za a yi haka ba, ina son sanin waye kai, son samu ma a ce mun tafi da kai gidana." Ya ƙarasa magana yana kafe Dr. Umar da ido. Dan kawar da kai Dr. Umar din yayi, saboda tun ɗazu idan sun haɗa ido yakan ganin wani irin kwarjini da Daddyn ke masa. Sannan kafin ya ce, "Ka yi haƙuri, ban yi maka komai don wani abu ba, asali ma hanya ce ta biyo da ni ta nan, don haka zan can na biyo ku bai taso ba. Maganar waye kuma? A taƙaice suna na Umar Sale." "Masha Allah," Alhaji Abdullahi ya furta da murmushi ya ce, "Sunan manya kenan, Allah ya yi wa rayuwa albarka." "Amin," Dr. Umar ya amsa da murmushi, yana matuƙar jin daɗin fatan alkhairin da wannan bawan Allah ke masa tun ɗazu. Saboda tun ranar da Malam Sale ya afka rashin lafiyar, magana ci kenan ya rasa sautin da zai ji wanda za a yi masa fatan alkhairi. Ummarsa zai iya rantsuwa tun da yake a rayuwarsa da wayansa bai taɓa masa bata taɓa masa fatan alkhairi ba. Daddy ne ya katse shirin ta hanyar bashi wayarsa ya ce, "Gashi, samun lambar ka." Ya yi magana yana miƙa masa. Karɓa Dr. Umar ya saka, sannan Daddy ya kira ya ce, "Ka yi saving da Abdullahi." Daddy ya faɗi suna a taƙaice ba tare da ya faɗi full name ɗinsa ba. "Ok," Dr. Umar ya furta haɗi da yin murmushi. A nan ya musu sallama ya tafi. Har ya kulle musu Daddy bai daina kallonsa ba, haka zalika Dr. Umar bai daina waiwayen Daddyn ba. Har mamaki yake, to wai me ma ya shiga tsaka, me ma ya shiga kansa haka da yake ta yawaita kallon mutumin nan? Shi fa a ƙa'idar sama ko kana kusa da shi ba lalle ya kalle ka ba, bare ya san kana wajen. Shi ya sanya abin yake ta ɗaure masa kai har ya kunna motar da ya gama garawa a layi ya bar wajen. A ɓangaren Daddy ko, Dr. Umar na wucewa ya sauke ajiyar zuciya. Direba ne ya matso cikin girmamawa ce, "Alhaji, da alama yaron nan ya burge ka ko?" Dan murmushi Alhaji Abdullahi ne yana kallon direban nasa ya ce, "Ban taɓa ganin saurayi mai cikar kamala da jarumta irin tashi ba. Komai da ake buƙata cikakken saurayi ya zama ya haɗu da su. Gaskiya iyayensa ba ƙaramin dace suka yi ba, don irin wannan ɗaya suke tamkar da goma." Direba na ƙoƙarin tada mota don 'yan daba suka bar wajen. Direba na ƙoƙarin tada motar da 'yan daba suka bar musu ya ce, "Wallahi maganar ka haka ne, duk da ban san shi ba, amma ji nake ya shiga raina farat ɗaya. Ya matuƙar burge ni sosai. A zamanin nan wane mutum ne zai iya tunkarar 'yan daba ya tarwatsa su lokaci guda ba tare da an zubar da jini ba? Gaskiya kam iyayensa sai hamdala." Alhaji Abdullahi ya murmushi kafin ya ce, "Shi yasa na taƙaice sunana, sannan na karɓi lambar sa saboda ina son sake haɗuwa da shi, ba wai rabuwar kenan ba." Direba ya ce, "To, Allah ya haɗa ku da alkhairi." "Amin," Daddy ya furta yana ƙara hasko namijin ƙoƙarin Dr. Umar tare da tunano malohon ɗansa Sagir. Har gobe ya rasa wani irin kai ne Da Sagir tamkar ba jininsa ba idan ya yi wani abun, amma babu abin da za su yi masa sai addu'a da fatan shirya. A ɓangaren Saratu kuwa, cikin hanzari suka isa bukkar bokan da suka saba zuwa lokacin da mutane biyu a gabansu, don haka sai da suka jira. Bayan wanda suke gabansa an gama da su, suma suka shiga. Saratun ta ce, "Boka, ka taimake ni, yaron nan Maru yana neman ɓallo mani aiki." Boka ya ce, "Yana son a yi wa mijinki magani ko?" Saratu ta girgiza kai da sauri ta ce, "Ƙwarai kuwa, shi ya sanya nake so a yi wani abu a kai, don ban shirya hakan ba." To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.